A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa safiyuhu min khalqihi wa kalilu. Ballaga risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa khashafa Allahu bihi al-gumma. Summa amma ba'd. Ya ahli Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa tashi lahiya. Haji Mansur, Saudi Arabia, to barka, sannunka da ƙoƙari da wannan ƙarin bayani da ka yi, Allah saka da alkhairi. Ai ka gani kuna kamun taimako a cikin kafa, muna son haka. Duk lokacin kuma da muka yi kurakurai, ka a yi hésiter a gaya mu a ce wannan guri akwai kuskure, sai a gyara. Haka ne rayuwa take ta addini, cuɗa ni in cuɗa ka ne. Addinin wannan c'est très simple, kamar yadda kullum nake ƙara jaddadawa. To a yanzu abubuwa ne duka addinin ma ana amfani da shi wajen tarwatsa al'ummar mu. To ya zama wajibi a gare mu mu tashi mu faɗakar da 'yan uwanmu a game da shi mahimmancin haɗin kai a cikin addinin Musulunci. Wannan duka akwai bidiyo kamar da nake tura, tun da bako ne kai a cikin kafa, su 'yan kafa sun sani. Zan tura wani abu, zaka gani wata irin aƙida ce ko wani irin abin ne dai ne, wani irin tunani. To amma abin da yasa na tura shin kenan, saboda dan in yi jan hankali a bisa kan waɗansu matsaloli kenan, ko in an ci karo da irin waɗansu abubuwa wanda wani iya gani akwai ɗan abin ne a cikin abin da na turan, to kale damu, zan dawo bisa kan waɗannan bidiyokin da na tura. Akwai wanda nake tura su a nangile, akwai wanda nake turawa kuma kamar yanda waɗansu abubuwa waɗanda ba su da kan gado. To amma saboda rashin kan gadon nasu ne, dan al'umma ta amfana, zan tura su daga baya. In na samu dama sai in huto in yi bayani kenan, kal a ci karo da wannan a ce kai. To Allah saka da alkhairi, Haji Mansur. Yanzu abubuwan da suke faruwa a Najeriya, ku diba ku gani. Aka ce kukan kurciya jawabi ne. To shi yasa muke jan hankalin al'ummar mu dan kal su ma su faɗa cikin wannan, kuma muna roƙon Allah ya sa 'yan Najeriya su su gane su dawo bisa kan hanya. Yanzu wannan bambance-bambancen aƙidan daga cikin shi ne duka aka samu su Maitatsine. Maitatsine irin kisan da ya yi a Kano, Allah kaɗai ya sani. Na yi bayanin Maitatsine a maintes reprises a cikin wannan kafa. Ko film d'horreur ne aka ce aka kame Tatsine, ya kai film d'horreur wanda za a bashi prix Nobel. Talmanki ya kashe mutane. To yanzu ga abubuwan da muke gani. Wannan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, malami wannan ya hau mumbari, a bisa kan mumbari zai yi ashariya, zai yi tsinuwa, zai yi kaza da sunan wai addini yake koyawa. A can shekaru 50 da suka wuce a ƙasashen mu babu wannan abun. Wallahi babu wannan abun. Mu dai da muka tashi muna yara ba mu san wannan abun ba. Iyayenmu suna cikin wannan kafa, sun sani da kansu. Akwai 'yan shekara 80 a cikin wannan kafa, sun sani. To amma a yanzu ku diba ku ga al'amuran yadda ya kasance. Wani iya gaba da wancan saboda aƙida. Gida guda za ka gani wancan ɗan Izala ne, wancan ɗan ɗariƙa ne, wancan ɗan Shi'a ne, babu shiri, ba ga maciji. Wancan baya zuwa gidan wancan saboda gudun kai ya je ya kai iyan shi a gurɓata musu aƙida. Ka diba, kana sallah iya sallah, kana azumi iya azumi, ƙur'anin ku ɗaya, ku tafi haji tare, ku dawo tare, komun ku na mu'amala na Musulunci kuna yi tare. Kawai saboda wani saɓani na wata fa'inta, bisa kan wani saɓani na fa'inta, wancan zai kafurta wancan, wancan zai kai wancan wuta, wancan zai bid'anta wancan, wancan zai shirkanta wancan, wancan zai yi kaza. To ina al'umman mu za mu ga alheri a cikin wannan abin? Ƙur'anin muna karanta ta amma ba mu amfani da ita. Yanzu an maida Ƙur'ani de côté, an maida an koma rikici na aƙidu. Kuma kamar yadda na ce, aƙidun nan ba daga sama suka faɗo ba. Duk waɗannan malamai da suka ta yi jami'o'i daban-daban suka yi karatu, kuma kowace jami'a akwai irin aƙidar da ake so a ɗora ka a samanta. Kuma a cikin waɗannan aƙidu, su waɗannan Laraba da suka ƙirƙiro jami'o'in nan, akwai manufofi na siyasa wanda ban mu ganewa. Même les universités da muke zuwa, a waɗannan gashi da suna na Turawa, ko ka tafi Faranshi ne, ko ka tafi Amurka ne, ko kaza, sai ka ɗauko wani tasiri na culture kinsu da sauransu. Wanda suke zuwa Turai su yi karatu, in suka dawo gida, ai sai ka gani da su da waɗanda suka yi karatu a gida ba ɗaya ba ne. Za ka gani sun ɗauko wani turanci turanci, ko ba haka ba? Yanzu wa'insu a gidajensu ma bisu koya ma ɗiyansu Hausa, Faransai suke koya musu, saboda kawai su 'yan bariki ne. Wani Angile zai koya ma ɗan shi. To ni a nan Amurka nake, amma ɗiyana dole zan tilasta su sai sun yi Hausa, saboda ga asalin ku nan, ga harshen ku nan, ga culture kin ku nan, ga kaza. To wannan shine, il faut conserver nos cultures, nos traditions.
To a yanzu a gidan ma, a Yamai ma zaka gani in ka tai wani gida ce, kai wannan dan bariki ne, yaran shi Faransis ke iya jin daɗi. To sakamakon inda ya je karatun ne. To wannan shine Allah ya hudi mu a cikin Qur'ani. Ita jayayya da rabe-raben kai bai kawo alheri cikin al'umma ta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk al'umma da ta rabu kuma za a ci galaba a samanta. To mu yanzu wannan tahiya ce muke ta revolution. Shi yasa nace ko a cikin revolution kin sai an kawo sauyi ko a game da harkar addini, dan kal mu haɗa bisa kan tarko irin yanda abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Bambance bambance aƙida ka Maitatsine shi ya ka Boko Haram. Ƴan Boko Haram da awata suke su ƴan sunna ne. A littattafai suke karanto ayoyin su ce gata nan, ko su ɗauko aya a Ƙur'ani su mata ta'awili. To nace wannan jan aiki ne a gaban malamai, kuma ba kowane malami zai iya gane wannan matsala ba. Matsalar aƙida wahala gare ta. Aƙida ita guba ce. Duk wanda ya kwankwaɗe ta ya tashi tun iya yaro aka bashi ita, ya za a yi dare guda bai yiwuwa. Sai wanda Allah ya ma gamdakatar, kuma an aka yi katari iya karatu sosai, ya hudda san rai daga kowane ɓangare ya diba sai ya gyara. To amma a yau zaka gani ɗan izala ya faɗa abu daidai ne, amma ɗan ɗariƙa saboda saɓani na aƙida kaga ba zai raba, ya ce ɗan izala ne, maƙiyi annabi ne. To shi ma yanzu ɗan ɗariƙa zai faɗi wani abu, shi ma ɗan izala ya san gaskiya ce fa abin da ya faɗin wannan bai saba ma ba hadisin ingantacce, bai saba ma ba Qur'ani, ba zai ce ba eh haka ne abin da wani faɗi, ya ce a'a wannan mushriki ne, ɗan bid'a ne. An ce cin abinci mara ɗan bid'a haramun ne, an ce tahiyar ɗan bid'a kaza, abu takar ɗan bid'a kaza, kaga an farraka al'umma. Shi kuma Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To sai gashi wannan alfaraqu ana yin ta bainana. Ya dace? Allah a Qur'ani me ya ce mu? Allah iya cewa wa atiullaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce ku yi da'a ga Allah. Shine da'a ga Allah shine ga Qur'ani nan Allah sabko muku. Ku yi da'a kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine za ku yi koyi da shi a game da addinin. Shi aka sabko ma Qur'anin, kuma shi zai zo ya bayyana muku Qur'anin kuma ya yi ibada ku gani ku koya daga gare shi. Shi yasa aka ce manzon Allah iya ga gare ku kyakkyawan koyi, ku koya a gare shi. To wannan shine. To kuma duk abin da manzon Allah zai faɗa ba zai taɓa ba saba ma Qur'ani. Duk abin da ya saba ma Qur'ani to wannan ba addini ba ne. Duk abin da zai huta daga abin da yake cikin Qur'ani, to kuma menene a bisa kanshi za ku zo ku yi ta faɗa, ku yi ta gardama? Duk hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai furto daga bakin shi, ko a ce magana ce daga manzon Allah, to ka je ka diba za ka ga ta dace da Qur'ani. Hukumci ne manzon Allah zai ce, hukumcin ya dace da Qur'ani, tunda manzon Allah ba zai bi wani hukumci wanda ya saba mana Allah. To ka gani? To wannan basira za ka yi amfani da ita. Shi yasa a Qur'ani kullum Allah ke ce mu afala ta'qilun. Pourquoi Allah il nous appelle à la raison? Saboda me Allah yake janyo hankalinmu zuwa ga hankali? Dan me ya ba mu hankali à la différence des animaux? Ah, dan mu yi amfani da hankalin mu fahimci Qur'ani. Shi yasa Allah ke cewa afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Dan mi bukku nazari a game da ayoyin mu na Qur'ani, ku kai kawo cikin Qur'ani? Ko an sa wani kadena ne, wani kwado an liƙe zuciyarku? To yau musulmi diya an liƙe zuciyarsu, zaka ga duk wani abu da za a je a kai malami kotu, wai yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar an maida shi wani abun wasa ma ni nake gani. Wanda zaka ji an ce wani ya zagi manzon Allah ko wani ya sakin baki ga manzon Allah. A can da shekara 50 wani musulmi ma a kan shi ma abin ya zo mishi hal ya faɗi wani a ce ya batanci ga manzon Allah. Sai nouveau ya shigo cikin al'ummar mu bisa kan kawai wannan musiba ta bambance-bambance na aƙida da sauransu, wanda iya nan iya halaka al'ummar da sunan addini, tunda shi sai gashi da suna harka addini c'est très sensible, parce que wani shi daga an kawo wannan kin to shikenan, in yaya za a yi ka kwatanta mishi ba zai gane ba. Shi a nan aka ce mishi shi wannan sect kin shi ita za ta shiga aljanna, sauran wuta za su. Daga cikin duk waɗannan firƙoƙi za a samu ƴan wuta, za a samu ƴan aljanna. Da jimawa ba a na yi bayani ai a bisa kan wata aya ta cikin Suratul Maryam, wanda Allah ya nuna gashi nan za a zo gobe kiyama, daga ciki za a ɗauki waɗanda suka kangarewa za a kai su wuta. Eh, waɗanda suka dace aiki ne zai kai ka aljanna fa, ba wani abu ba. To yau wannan aƙida ita ake bauta ma. Saɓani bisa kan wani hadisi za a kai kotu, za a je wane ne, wane yayi kaza, wane yayi kaza, malami zai fito ka a shari'a da sunan iya koya addini. Wani abin da ba a so ma ka furta shi, sai ka ga mutum ya zo ya furta da sunan wai koyar addini yake. Kaga yanzu ga matsaloli na ta'addanci suna damun mu, duk waɗannan malaman sun tare yanzu bisa kan faɗa na aƙida, maimakon su tare bisa kan abin da zai inganta rayuwarsu da al'ummarsu, wanda duka Ƙur'ani ta zo da shi, sai aka yi watsi da shi.
To wannan ka'ida ce ta Allah. Allah ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa, wala tanaza'u, ku bar jayayya. In kuka yi jayayya mi zai faru? Fatafshalu, sai ku yi rauni. In kuka yi rauni fa, abakan adawa ba sai su ci galaba ba a gare ku. To ana revolution aka yi rauni kuma ina za ta yi? Mu musamman yanzu tsarin da muke a Niger, abin da muke gudu kal a kamo mu ita irin wannan guba ta aƙida, ta faɗa na aƙida a Niger. To sai Allah ce fatafshalu, za ku yi rauni. In kuka yi rauni kuma ba shikenan ba, an ci galaba a gare ku. Wa tashabari hukum wasbiru, sai Allah ce ku yi haƙuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, Allah iya tare da masu haƙuri. To wannan ga ayal wannan haka zaka ɗauko ta ka kata cikin wannan context cikin irin wannan hayaniya da ake yi. To wannan gashi ka kwatanta ma mutum gashi daidai ne, amma saboda kawai shi iya gani a'a wannan ba aqidar ka bace, ba aqidar shi ba kake, a'a ba zai gaskata bai ce eh wannan lalle yayi gaskiya. To haka rashin adalcin da ake a cikin wannan tahiya ta addini, kuma mabiya su ba karatu ba suke, kawai bi suke. To shine ko da makiyinka ne yayi gaskiya ka ce eh ya faɗi gaskiya, saboda mi? Ga hujjar Qur'ani, ga hujjar kuma hadisin da ya ka eh ingantacce ne, ka auna shi da ayar Qur'ani ka gani daidai ne, sai ka ɗauka ka yi aiki da shi, kama Allah biyayya, kama manzon Allah biyayya. Wannan shine maganar. Kuma kada kiyel waɗansu mutane ta sa ku ƙi musu adalci. Shine Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yau babu shi tsakankanin malamai. Malami ya koma ha'inci, malami ya koma ƙarya, malami ya koma gashi nan, malamtaka ta koma wani abin kasuwanci. Kowa in ya samu dan mumbarin shi ya zo ya ƙare karatun shi daga jami'a, maimakon ya je kasuwanci to shikenan an fara yawace yawace, kana da masallacinka, kana da waye, to shikenan ka san akwai masu mabiyanka, mabiyan kuma duk abin da aka faɗi in ma at takbir ne za a ce Allahu akbar, in wace hanya ce za a sa su bi za su. To Allah ka samu dace. Wannan shine bayani na Haji Mansur da na huto a cikin rabuwa kai na al'umma babu alheri. Abin da ke ka alheri shine haɗuwar kai, kuma duk ɗan adam mai kuskure ne kamar yadda ka faɗi, kullu bani adam khatan wa khairal khata'un tawwabun. Wannan shine. To haka nake janyo hankalin mutane, kamar yadda nace ma da kafal wannan duka kwata-kwata kacokal harkar addini ne nake a cikinta. Daga baya da wannan revolution ta zo, sai na ce to bari addinin ma za a yi amfani da shi zuwa ga faɗakar da al'umma. Amma yanzu kaga ni ba ni rigal, ba ni sa ni rigal malamai, a ni ba malami ba ne, ba sheik ba ne. Shi yasa na ce a bar ni a gaya na Alhaji Bubakar, Alhaji Bubakar, ko a bar ni a Faffa kawai, saboda tunda harkar ta malumtaka wani abu ne yanzu wanda aka maida kaza, kuma surutu, kuma su kuma yan boko in an ce kai malami ne ko wani ustazi ne, to su bisu ganin kimar wannan abin, sun yi san abun bokon. To kowanne ka tayi da shi, wanda ya zo da rigar malamai sai in sa mishi rigar malami, wanda ya zo da dan boko ne in tayi da shi a bisa kan boko. To ka gani, to wannan shine haka ake yi. Dole sai ka yi hikima yanda zaka tafi da jama'a. In kana tafiya da jama'a kuma dole ne sai ka yi acceptan kowa. A cikin wannan kafa akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Izala, akwai kowa. Haka ne manzon Allah a Madina ya zama da kafiran wanda ma babu ruwansu da addini. Manzon Allah ya zama da Yahuda, ya zama da Kirista. To amma ya rayu da su? To wannan shine politik. To ka gani yanzu sai aka hudda harkar siyasa a cikin addini, yake cewa malami ne ya gama shi da siyasa, waɗanda suka ɗauki malumtaka ita ce sana'arsu da sauransu. To amma manzon Allah sai 'yan legislator kamar yadda na faɗi, sai 'yan non politik. To sai aka yi neglige kilin le côté politique, sai aka ɗauki kawai na dogum, na harka kawai ta aƙida, na harka ta ibadat, duka abin da ya shafi harkar na strategy de guerre da sauransu wanda manzon Allah ya koya ma sahabbai, yanda manzon Allah na tattalin arziki duka akwai su, Qur'ani ta bayani komi, kamar yadda Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun sabko maka littafin nan ya kasance amsa duk wani matsala na duniya iya cikin Qur'ani. Shi yasa nace alimahu man alima wa jahilahu man jahila. To Allah sa mu dace. Haji Mansur, wannan ƙarin bayani ne zan yi a game da maganar da kai. Allah ya taimake mu, Allah ya inganta imanin mu, Allah ya dora mu bisa kan tafarki na Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya haɗa kan musulmi. Ba yanda za a yi a ce ku tashi ku yi daidai, shine Allah ce wala tazalu muktalifin, ba za ku gushe ba sai kuna saɓani. Haka Allah ya halicci duniyar. Amma fa saɓani ya ce kuma a rabu, amma wani kazahi, amma wani sharri. A lokacin da zan yi bayani in ya dace da kai dan izala ka ce a yayi daɗi, ka ce at-takbir, wanda dan ɗariƙa ne ya ce a wannan khawarij ne. In na yi wanda ba wannan bai dace ba da dan izala ce wannan dan shi'a ne, dan shi'a ne. To haka fa sheri yake tsakanin su yanzu. To Allah sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ahlul riyadus salihin. Ina gaida kowa, ina ma kowa kuma godiya a game da duka addu'o'i na alkhairi da ake a ci gaba da Ma ƙasar mu addu'a, a ci gaba da ma shugabannin mu addu'a, musamman shugaban ƙasa a cikin jajirce da yi da rayuwar shi da ya saida saboda wannan ƙasa. Mu ci gaba da haɗa kanmu. Wani haraka ta hayaniya, faɗa na aƙida, kal ya zo ya shigo mu cikin ƙasar mu. Mu muna komi ne, duk wani abun da muka ga zai kama matsala, an ce revolution za a yi, dole kenan sai an haɗa kai za a ci nasara. Yanzu Iran da su Shi'a suka ɗauka ita ce kawai tahiyarsu. Saudi Arabia suka ɗauki harkar suna Salafism ko Wahabiya ko mi, wanda na kawo muku tarihi daga ina ma aka huddo Wahabiyan. Wannan pact ne tsakanin Ibn Abdul Wahab da shi da Ibn Saud. Na muku tarihi gaba ɗaya, sira nan duka mun yi tun daga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, har muka zo ma yanda aka gina Saudi Arabia. Na muku gazawatu Jamal, gazawatu Siffin, duka mun yi anan. Maudu'i nake yi wanda iya ɗaukan wata ɗaya, wata biyu anan, wanda suka jima cikin kafa, saboda in kwatanta musu matsalar ba daga yau ba ta fara, tun bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a yanzu ba ni da lokaci da yawa, sai dai jihwa jihwa ana dan hutowa, saboda akwai baki su gane an yi abubuwa a baya wanda su ma za su fa'idantu da cikin abubuwan da aka yi. To Allah ya taimake mu duka wanda suke cikin wannan majamu'a, ina muku fatan alkhairi. To wannan shine dole kenan nace ko a cikin addini, a cikin revolution kinan sai mun yi tsari. Dole sai an yi tsari saboda addini c'est très sensible. Kenan dole ne sai a yi tsari. Mu musulmi ne, ƙasar musulmi ce, amma ga manuhulmu, ga manuhulmu. Kowa, kowane malami, kowace aƙida kake zaka yi aƙida ka, amma ga wannan mu tsaya a bisa kan alwasadiyya wanda Allah ya hudi a cikin Qur'ani: wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Wannan shine. To Allah sa mu dace, Allah ya sa wannan nasiha da muke za ta yi amfani. To Allah taimake mu. Kuma shine addini nasiha ne. Cikin hadisi na Tamimu Dari radiyallahu anhu: addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha salasa. Liman ya Rasulullahi? Lillahi azza wa jalla wa likitabihi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimina wa a'ammatihim. Kowa ya shiga. To Allah ka samu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.